أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 18 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 30 ne ko 31? 31 ko ga watan Janairu ya 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 53 kenan ko da biyu. Qalu ya wailana, 52 ce ko? Na'am, 52 a cikin suratul Yasin. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa za a busa cikin ƙaho, mutane za su tashi cikin sauri zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai ya ce su kafarai ƙalu za su dinga cewa ya wailana man ba'athana min marqadina, ya kai can mu, wane ne ya tada mu daga ɗan rutsawa da muka yi? Hadha ma wa'adar Rahman, wannan shine abin da Allah mai rahama ya alkawari. Wa sadaqal mursalun, manzanni kuma suka yi gaskiya. In ba manta mun fara bayan wannan ayar nan muka cimma lokaci. Sun ce ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, wane ne ya tada mu daga wannan rutsawar da muka yi? Malaman tafsiri suka ce da mutum zai shekara miliyan a kabari ana masa azaba, Allah kare mu da kariyarsa. Ce shekara miliyan ana mai azaba a kabari, to idan aka yi tashi alƙiyama ya ga wata jahannama sai ya ɗauka sakan ɗaya ne kawai a kabari. Ya ga bala'i wata jahannama sai ya ɗauka sakan ɗaya kawai a kabari. Shi yasa suke cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tada mu daga ɗan rutsawa da muka yi, alhali kuma sun daɗe a kabari. Yayi azaba ce suka gani uryanan ƙiri da muzu, in ji malam Bahaushe. Su ci hadha ma wa'adar rahman, wannan shine abin da Allah mai rahama ya yi alkawari. Wannan zancen wake yin sa? Su ke yi ko kuma mala'iku ke yi? Tabbas dai man ba'athana min marqadina magana su ce. Na'am, kuma a kirar Hafs ko a riwayar Hafs, ko da ke mana saba da naku a ce kirar Hafs, alhali ba haka ake cewa ba, cewa ake riwayar Hafs. Na ba na fahimci wannan. A riwayar Hafs nan wurin na wurare guda nawa a Qur'ani da ake yin shiru ba lumfasawa? Na'am,
Guda biyar.
a Qur'ani akwai wuraren da ake shiru kuma ba za ka lumfasa ba sai ka ci gaba.
Guda biyar.
Malam ya ce guda biyar, alba da lada.
Wanda na iya hararo.
Wadda ka yi hararo, wato hararo su fuji.
Suratul Kahfi.
Akwai suratul Kahfi.
Sai wannan.
Sai wannan.
Sai
biyu. Sai Haqa.
Haqa. Sai Qiyama.
Sai Qiyama. Wace ce a haka?
Alhaqatu wal haqa.
A'a.
Wajen ma aghna anni maliya.
Oho, to yanzu da karatu. Sai menene? Sai wace kuma?
Sai Qiyama.
Sai Qiyama. Aha. Ya hararo guda biyar. Kai guda ka karo ƙara hararowa kai. Kai ma biyar ka hararo? Na'am. Na'am? Kai ma biyar ka hararo. Ba wanda ya hararo sama da biyar?
Sai ƙarshen sai Mutaffifin.
A'a, ai sun ce biyar suka hararo su ma.
Ita ce ta biyar ɗin.
To, ita ce ta biyar nan?
Ita ce ta biyar ɗin cikin wanda na lissafa.
To, shikenan. Ni ne na san ba kira madafi na ba. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. An fahimci na karatu? Da suka ce man ba'athana min marqadina, iyaka zace su kenan. Hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine abin da Allah mai rahama yayi alƙawari. Na menene alƙawarin? Me alƙiyama. Wa sadaqal mursalun, manzanni suka yi gaskiya. To wa ya faɗi wannan cikon zancen? Na'am, ban ji ba. Mala'iku suka ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Allah ba da lada. To gaji da suka ce man ba afana min marqadina, ha min marqadina, wa ya tada barkan nan tsahan namu? Malamin shi ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa. Mala'iku suka ce mu'mine ne suka faɗi wannan zancen. Mu'mine ne suka ce hadha ma wa'ada ar-rahman, ai ku daina surutu, ai wannan dama shine alƙawarin Allah mai rama ya muku dama can. Wasa daqal mursalun, manzanni kuma suka yi gaskiya. Me ya nuna mana cewa mu'mini suka yi wannan zancen? Akwai ƴan uwarta ai a suratul Rum. Suratul Rum ita ce sura ta nawa Qur'ani? Sura ta 30 a Qur'ani da kyau. Yace wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu kadhalika kanu wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila fa hadha sakaya la ta'lamun. Allah ce ranar alkiyama za ta tashi, masu laifi za su rantse cewa ai ba su wuce sakan guda a duniya ba. Allah ce da maka suke ƙarya. To nan take wa qala allazina utul ilma wal iman, masu ilimi da imani, kaga mu ne kenan, sai ce a laqad labithum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, ai kun zo na cikin abin da Allah ya riga ya rubuta muku har zuwa ga yau din da ranar tashar kiyama. Fa hadha yawmul ba'th alladhi kuntum menene? Wannan ita ce ranar kiyama wadda ku da ba ku santa ba. Kaga sanin cashe mu menene ke ba su amsa. To dama shi Qur'ani inna ba'dahu yufassiru ba'da, sashen Qur'ani na fasara sashe ne. Akwai malamin da ke cewa cikon zancen kafaran ne hadha ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun, wai suna ikirari ne. An fashe na karatu da abin da ba su yarda shi a duniya ba shine suke ikirarin sa yanzu. To gaskiya suratul Safat ba za ta yarda da wannan karatun ba. Suratul Safat ita ce mata nawa?
Safa ita ce ta 37.
Ita ce ta 37 ya can kota. Da suke ce ya wailana hadha yawmuddin, sai ce menene? Hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Suka ce ya kacan mu, wannan shine ranar sakayya. Sai ce hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun, ai wannan shine ranar rarrabe hukunci wanda kuke karyatawa. Ashe ranar rarrabe hukunci da kuke karyatawa ya nuna wannan zancen ba nasu ba ne ba, wa an sai ga musu wannan zancen su ne mu'mini. An fahimci na karatu? So hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine abin da Allah mai rama ya alƙawari, wa sadaqal mursalun, manzanni kuma suka yi gaskiya, zance ne na ainihin mu'mini. Allah ya sa mu cikin su. Sai Allah ce in kanat, ai bata zamanto ba tashin alƙiyamar illa sayhatan wahida, tsawa ne guda ɗaya kawai, busawa ne kawai ɗaya za a yi. Fa idahum jami'ul ladina muhdarun, sai ga su dukkan su su halato gaban mu, ba za a busa sau biyu ba. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi in labithum in suratul Isra'i, sura ta 17 A cikin surar Alqur'ani mai girma. Ce ran da zai kira ku, kira ɗaya ne kawai, kuma za ku amsa tare da ainihin godiya gare shi. Kuma kuna tsammanin cewa zaman da kuka yi a duniya ɗan kaɗan ne kawai. Shine na wani ya ce a nan, wani ya ce in kana illa sayatan wahida. Dama suratul Nahl ta ce wa ma amruna illa wahidatun aw menene a wa ma amru sa ba wancan ta kabar ce wa ma amru sa'ati illa qalami basar aw aqrab inna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace lamarin alƙiyama bai kasance face kamar kiftawa ido, kai bai ma kai haka ba. An fashe nan karatu dan Allah mai iko da bisa dukkan komai. So wannan busa guda ɗaya da za a yi ɗin nan, fa idahum jami'un, sai kaga dukkan halitta gabaki da ladaina gaban mu muhdarun, a halatto da su. Dan dama innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Da na farko da na ƙarshe duk za a tara su wurin haɗuwa sanannen rana. Wace ce sanannen rana? Ranar alƙiyama. Shine jami'un ladaina muhdarun. Za ka saka baki ɗaya sun halatto gaban mu. Allah ya sa mu je a sa'a domin alfama alqur'ani. Sai Allah ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a. A yau ba za a zalunci wata rai da wani abu ba. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kuma ba za a muku sakayya ba sai abin da kuke aikatawa. Fal yawm, a ranar alƙiyama kenan ko? Shine fal yawm. Kafin alƙiyama ana zalunci ko ba yi? An yi zalunci yau ma ko ba yi ba? Kullum ma cikin zalunci ake. Amma fal yawm, a yau da ranar kiyama, la tuzlamu nafsun shay'a, ba wata da za zalunci ta komai. Dan menene? Mai hukuncin ba zalimi ba ne ba. Wa nad'u al mawazin al qist li yawm al qiyamah fala tuzlamu nafsun wa in kana mithqala habatin min khardalin wa kafa bina. Suratul Anbiya, sura ta 21 a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ce za mu aji ma'auni na adalci ranar kiyama, ko da ƙwayar zarra ne za mu zo da ita. Allah ce mun wadatu da zamantowa masu lissafi mu Allah subhanahu wataala. Fala tuzlam nafsu shay'an, ba za a ƙara ma laifin da kai ba, a daidai da kai laifi haka za ka su, kuma ba za a rage ma ayyukan ka na alkhairi ba. Faman yu'min bi rabbi fala yakhafu bakhsan rahaqa. Duk wanda imani da Allah kada ya ji tsoron cewa za a zalunce shi, a rage masa lada ko kuma a azabtar da shi a ƙara mai laifi. Oh, kamar da ka san zaman ɗaukar hoto ne, haka lahira take. Idan ka je studio ɗin ɗaukar hoto yanzu, in ka zauna ka sha mur, ya ka wanke hoton ya ganta ka sha mur ɗin ne. In ka zauna ka yi dariya, ya ka wanke hoton kana dariya ɗin ne. Ta haka alƙiyama take. Faman wajada khairan falyahmidallah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsi. In ka je lahira kaga alkhairi, ka gode wa Allah. Me yasa ka gode wa Allah? Don shi ya baka damar aikata alkhairin. Wa ma tasha'una illa in sha Allah rabbul alamin. Bayan da ya baka damar aikata alkhairin kuma sai ya taimake ka wajen aikatawa kuma. Bayan nan kuma sai kuma ce ma man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Alkhairin naka guda ɗaya kuma sai linka ma su 10. To ga ai fa alhamdulillah, sai mutum ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalik, in ka samu ko ba daidai ba, to fala yalumanna illa nafsa, kada mutum ya zargi kowa, ya zargi kanshi, da an bashi dama. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum nadhir. Mun rayar da ku daidai lokacin da masu wa'azantu suka wa'azantu, kai me kake kai? Shine Allah ya ce wala tujzauna, ba za mu ku sakayya ba illa ma kuntum ta'malun, sai abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce me?
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Salamun.
سلام قولا من رب رحيم.
To ba an ji alƙiyama ba? Allah sa mu je lafiya. To in aka ji alƙiyama za a kasa hukuncin gida biyu ne. Shine zai ba mu labarin yadda za a kwashe.
Sai ce inna ashabal janna, ka gani aljanna al-yawm, a yau, fi shugulin faqihun, suna cikin shagulgula. Shagulgula, fakihun, suna masu jin daɗi. Ya Allah ka sa da mu ci aljanna da daɗi wala, sai dai kan akai ne akwai aiki. Manzo Allah ce ala inna salatallahi ghaliya, ala inna salatallahi aljanna. Yace ku ji da kyau, kayan da Allah ke sayarwa na da tsada, hajar da Allah ke sayarwa tana da tsada, in ji manzo Allah. Sabai suka kalli juna, to me Allah ke sayarwa? Yace kayan sayarwa Allah tace aljanna. So sai kun biya farashi mai tsadan gaske. Jama'a, ba a samu aljanna da wasa. Ta wani karatu mutanen mu man jadda kaji sai ce wata aya. Wanda ya ƙoƙari bi iznin Allah ta'ala ya samu aljanna. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muslimin. Wanda suke ƙoƙari suka yadda gaske wajen neman yaddan mu. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim fa. Nan da ke jin daɗin ƙwararri kenan. Sai ya faro da farashi na ƙasa ƙasa, sai ya ƙare da babban. Kashin aljanna bacci kaɗan suke daddare, kakace lokacin sauro ma sun gama kiyamar laili sun fara istighfari kamar za a shiru zai ce wa fi amwalihim, kaga dukiyar inda ba sun tabawa, to akwai sai sun dinga ba masu tambaya da ma ba su tambaya. In ka fi huda huda sallah, na'am, to ba za ka shiga aljanna ba sai ka ba da kuɗinka. Yawwa, ka ji karatu da kyau. Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Shi sa manzo Allah ce tana da tsada. Ka ba da gangan jikinka, ka ba da zuciyarka, ka ba da kuɗinka. Da inna Allah yashra min almu'minina anfusahum wa amwalahum ish bi anna lahum aljanna. In ji sautin Tauba. Allah ya sayi rayukan mu'mine, za su iya ba da ran, ya sayi dukiyarsu, za su iya ba da gaba ɗaya. Dan me? Bi anna lahum aljanna, dan ya ba su aljanna. An fahimci na karatu? To shine ce inna sabar janna yawm fi shughulin fakihun. Ya aljanna a yau suna cikin shagulgula malam da jin daɗi. Ko a duniya jama'a in ka ji ana shagali da daɗi ko ba daɗi? Me babban shagali a duniya? Allahu akbar. Wani ya ce cin nama. Eh, kowa da wanda da bai shi. Amma a ƙasar Hausa akan ce biki wan shagali. Eh, shi ya mauce shagalin wan shi ne. Ba shagali a duniya kamar biki. To ya aljanna su maka ne shagulgula ne malam. An fashe na karatu ga ni ma zai gama hum wa azwajum, kaji ko? Kaji shagali ko? Hum wa azwajuhum, su ne da matayensu malam. Fi menene? Zilalin alal araik, suna cikin inuwar bishiyoyin aljanna akan karagu, jami ta karaga. Muttaki'un, suna kishin gide. Wa azwajum, da su da matayensu jama'a. Matayen nan fa kafa lisanin ka bai zo irin masu makeup ɗin nan fa. Kawai na gwada ta makeup ta bai kai da Allah kai. Matan aljanna malam. Qur'ani cewa inna ansha'na hunna insha'a faj'alnahunna menene? Urban li asabuwa sullatun saka. Allah ka sa mu shi. Ko baka iya larabci kai ya ce inna ansha'na hunna insha'a. Kai ka sa kai labari wurin. Ya ce mu ne muka kaga halittar su kagawa. Kajiwa kaga halittar kaga, wato mana special halitta ce. Faj'alnahunna abkara, muka yi su ɗan mata ne. Ba wata yan shekara 30 aljanna ba ta.
Eh, kuma urban ne a Taraba, sawun juna ne, ba wadda take wata. Kuma mafi karanci ka samu mace 70. Eh, talakan kenan na aljanna mace 70. Ko zai ce kai mana ya ra'ayi za ka yi da ra'ayi. Yo, ka ɗauka nan ne da sai ka sha yaji dakan maza. Kun ma zuwa jin malam. Malaman suka ce abin da sake cewa mata aljanna uhurul ayn, su ce dalili shine fuskar su, in ka kalli fuskar kadai sai ka dinga ganin kanka jikin fuskar, kamar da ka san gilashi. Fuskar mai kyau, gangan jikin mai kyau, zuciyar mai kyau, ɗabi'u masu kyau. Kuma su ba makeup suke yi ba, wanda ba a sa ruwa. Ka san kuna nan da zai mai to aka sa ruwa kuma wanki kyau kenan. A su da ma aka yi su. Eh, bal suratul Rahman cewa hurrun maqsuratun fil khiyam. A'a, a tun da aka halicce su sai aka ɓoye su, they are sealed. An gane? Eh, kamar da ka sana seal na abu ɗin nan, shine ma'ana maqsuratun kenan fil khiyam, a cikin tantuna. Kada ma ƙura ta taɓa su, ƙura ta taɓa su watan da suke balle su yi ƙura su kakaɓe. Maqsuratun fil khiyam. Sai ka je za a baka, amma ba sai ka da gaske ba Allah, sai ka da gaske ba Allah, sai ka yi kamar kana yi, sannan Allah ya ƙara ma da rahamarsa. Shine Allah ce fi zilalin, a cikin inuwa, alal ara'ik, akan karagu. An san karaga ko? Na'am, me karaga? Ita karaga ba ka ce mata kujera, ba ka ce mata gado, tsakamaki take. Ai shi za ce ma muttaki'un, ana menene kishin gida kanta. In ka ji mutum a kishin gide ba bawan Allah, ai akwai nutsuwa da kwanci hankali, ba tashi hankali. Ta haka aljanna suke jama'a. Lahum fiha fakihatun, a cikin aljanna suna da kayan marmari, vegetables. An mace na karatu? Akwai ayaba, akwai gwanda, akwai roman, ba fa hatta alafa akwai. An gane? Duk wani kayan marmari da kai sani da wanda ba sani ba suna cin aljanna. Kuma suna aljanna suna suka hada da na duniya, wa utu bihi mutashabiha. In ka ji ayaba aljanna to sun hada suna da ayaban duniya ne, amma ba zaƙin ɗewa. Rake aljanna ba yawan raken duniya ne ba. Allah ka kan walahum ma yad'un, kuma ba ma wannan ba, duk abin da suka ce a kawo musu sai a kawo musu. Da kai tariya a ce Allah wai laya ce zabbi, ba sai an je an kawo ba. Da ka ce zabbin sai ga su gaban ka, ga gasassu ga dafafu. Shi don ka daɗe za ka ci da kanka ne ko da ka samu a baki. Ai wa idza ra'aita wa mulkan mu, Allah ce in ka ga can aljanna kai za ga ni'ima da mulki ta kasaita. Allah ka sa da mu ci. Eh, ku daure ku ci wuya a duniya don ku samu aljanna. Eh, sahabban manzo Allah wuya suka ci. Eh, ba kwanciya suka kama yi ba. Na ce to Allah ba ma albarkan masu albarka. Oh, tashi suke suka nemi albarka. A tashi wurjan jan a bauta wa Allah, a addinin Allah aiki, a nemi yaddan Allah. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce tana mun tanade ta ga wanda ba su neman ɗaukaka bayan ƙasa, ba wani neman suna suke ba, ba neman iyawa suke ba, yadda Allah kawai suke nema. Sai Allah ya ce salamun qawlan min rabbir rahim. Kuma ga sallama. Wa ke masa sallama? Qawlan zance ne min rabbir rahim, daga Allah mai rahama. Ya aljanna sun more kaji. Yanzu Buhari zo wucewa sai ce barka da huta. Buhari wancan na Abuja ya zo wucewa sai kace ya malam bakar ya kwana biyu, sai ya wuce. Dan Allah ba kowa zai kalle ka ba. Na'am. Kuma kamaran nan sai ka cika koshi. A shugaban kasa nan da ya zo wucewa sai da ya gare ni. To.
Allah da kansa ke gida aljanna. Salamun, aminci na ta tabbata gare ku. Kaulan zance ne fa, ba ni mala'iku ba, min rabbir rahim, daga Allah ne mai rahama. Su yi aljanna gaba ɗaya komai nasu salamun ne, yasu yasu salamun ne. In mala'iku ma sun zo salamun ɗin ne, Allah da kansa salamun yake ce musu. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im. Subhanaka allahumma tahiyyatuhum fiha wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwa yasu yasu sallama ce, salamu alaikum, salamu alaikum. Wannan suratul Yunus kenan ai. Ita ce ma sura ta nawa, Bishir? Suratul Yunus ita ce sura ta nawa? 11. Kai Bishir, a to zaɓi guda ɗaya, ta 10 ko ta 11? Wato shi kenan. Allah ya ce gaisu su cikin aljanna sallama ce. To suratul Yunus ta ce ta 10, Hudu ta 11, Yusuf ta 12, Ra'adu ta 13. In ka zo Ra'adu kuma sai ce ma jannatin adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna masa sallama. An mace karatu Yunus suke kansa sallama, a Ra'adu mala'iku ne za su dinga shigowa suna masa sallama, suna ce salamu alaikum bima sabartum, amincin Allah ta tabbata gare ku, kun ci haƙuri a duniya, kun yi haƙuri kun bi Allah, kun yi haƙuri kun daure ana kallon ku an su gidadawa, ko ba kake kallon ku ba? Sai ya ustaz, eh kaji shi da iska shi mai wai faɗin ustaz ba, ya ustaz, eh wai na ma isgilanci kenan. Bima sabartum, kun yi haƙuri, mala'iku sun sallama, gashi nan kuma Allah da kansa ya ce salamun qawlan min rabbir rahim. Allah shi da mu aljannaka bima fi alqur'ani. Allah to kaga waɗannan ƙungiya ta farko kenan ko mu'mine kenan, Allah sa da mu cikin su. To bari mu je kuma ƙungiya ta biyu. Wamtazul yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Idan an gama da mu'minai sai Allah ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku masu laifi ku ware a yau. Eh, su ware daban. Dama Qur'ani ce yawma izin yatafarraqun ko ji suratul Rum, ranar kiyama za a yi wariya ce, a ware mu'minai daban, shagiyan duniya kuma daban. Shine wamtazu al-yawm, ku ware a yau ku mujrimai. Sukan ce imtazu ko su ce amizu ko su ce amazu, duk ma'anarsa ɗaya ne a larabci kenan. Ku ware yau ku masu laifi. Sai Allah ya kalle su ce alam ahad ilaikum ko ya bani Adam, ba na maku wasici ba, ba na maku umarni ba ya ku annabi Adam, Allah ta'budu shaytan, cewa kada ku bauta shaytan, innahu lakum menene aduwwun mubin, shi maƙiyi ne bayyanannen ƙiyayya yake da shi a gare ku. Ba na maku wannan umarnin ba, ya kuka bari kuma kuka biye masa kuma har ya kai ku ya baro. Allah kare mu da kariyarsa. Alam ahad ilaykum, ba na maku wasici ba, ba na maku umarni ba. Wa laqad ahidna ila adama min qablu wa lam najid lahu azma. Ai mun umarce shi, mun mashi wasici. Shine alam ahad ilaykum ya bani adam, ya ku ya annabi Adam, ba na muku wasici ba, ba na muku umarni ba, Allah ta'budu shaytan, cewa kada ku bauta wa shaytan. Me yake nufi da bauta wa shaytan? Kada ku biyayya ga shaytan, ku saba mani. Atattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya wa hum lakum adu bi'sa lizalimina badala. Suratul Kahfi, sura ta 18, je surar Alqur'ani mai girma.
Allah ce ku a riƙi shaidan da zuriyarsa masoya, alhali makiya ne a gare ku, wanda tun baka zo ba ki kiyaya da kai. Na'am, ya ce a suratul Bani Isra'ila, ya ce ara'aita allazi karamta alayya la in akhartani la atanikanna zuriyatahu. Kaga wannan wanda kai fifita a kaina, yake nuna Annabi Adam da ke shi shaki ne, bai da ladabi, bai da mutunta mutane. Allah, kaga wannan da ka fifita kaina, in ka jinkirta zuwa ranar kiyama sai na halakar da shi da zuriyarsa sai yan kaɗan. Ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Wala kan sadaqa alaihi iblis zannahu fattaba'uhu illa fariqan min al-mu'minin, a suratul Saba'i. Allah ya ce shaidan ya gazgata zaton shi akan su. Akasarin mutane ba shaidan ne suke bi ba? Na'am, ba malaman ba, ba jahilan ba, ba masu kuɗin ba, ba talakawan ba. Wani sinfi ne cikin mutane wanda ba sabon Allah cikin sa yanzu? Na'am, cikin malamai ba masu sabon Allah, ba masu ayoyi kanikanci su dace da sauran gwamnati, akwai su ko babu? Ba masu ayoyi kanikanci su dace da sauran masu kuɗi, haka an samu halakaku. Ba masu da'awar malantar ma ba karatun, kuma ba su ne mutum ya ta barazana ya samu ta alkyabba da ta mishi tsawo. Kasan Najeriya inda alkyabba kana da tsawo kuma ka samu katon rawani, to za ka ci da buguzun. Mutum ya tashi yana larabci kamar a Madina ka haife shi, ba gara ba dalili, kana dan Najeriya ɗinka. Wai duk a ba su gab ne yayi, duk a ba su gab. In ka koma cikin masu kuɗi ba masu samun Allah. Kai, kalla innal insana la yaga an rawo ba. Dan adam ya ga ya samu wadata ma sai ka ji dagawa ke gare shi. Yau mun za cewa Allah ya ce mu wani ma dan ustazu ya isa ce mana Allah kai dan ustazu, sai ma mai tasgira wani dan ustazu zai samu na ido. Iya to ya mai kuɗi ka ayi ka ayi karuna wanda inna mafatihahu latanu bil usbati uli quwwa, mabudain da ake aje kuɗi shi ba wani masara ba ake ajiya ba, ka gane? Eh, shi ba burin masara ake ajiya ba, sai tsada sai da kuɗi ne ake lodawa a so. To mabudan inda ake aje kuɗin ne, in aka aje su ba mai iya daga, san samu mutum bakwai bakwai kuma da su sani ba iri na ba kosassu malam lafiyayyu inda ake aje kuɗi. To dan Allah ya kake jin yawan kuɗin? To amma da aka mai wannan ya hana mai wazi. Iz qala lahu qaumuhu inna Allah la yuhibbul wabtaghi fi ma ataka Allah wa la tansa nasibaka wa ahsin kama ahsana Allah ilayka. Ka mai wazi amma ya girman kai, yanzu za ce ga inna ma utitu ala ilmi indi, ai ni karatu na da Allah ya ce shikenan. Fa kasafna bihi wa bidari al-ardh, ce da shi da gidan nasa da komai duk su a ƙasa. Ta ya alhajin birni wanda ba ya sa ce ba Allah ya ce annabi ya ce ba, sai kai hushi ka ɓata rai. Mu limamin nan ma za mu nemi yadda za mu yi da su. Ya za ku yi da su? Iya gani. To balle ka je cikin manyan ma'aikatan gwamnati ba sabon Allah na wannan kai ko ku talaka ma kuna sabon Allah. Wani talakan ya kwance kwance ma iskanci, sai ka ce gara ma da Allah bashi talaka matsayaci gashi ba talaka amma shirya ma tsiya ko fa na albarka. Alam ahadi lakum ya bani adam an la ta'budu shaytan innahu lakum wa ani buduni, na ce ku bota mani. Hadha siratun mustaqim. Wannan ba shine tafarki madaidaici jama'a. A saba wa shaytan a bota wa Allah, to shikenan an samu tafarki madaidaici. A bi shaytan, a bi san zuciya, a saba wa Allah, an lalace. Allah kiyaye mu daga lalacewa. Sai ce wala qad adalla minkum jubulan kathira. No na ji ka wani girgiza kaka. Eh, kai ba ka karanta jibilan ba, in ma karanta jubulan. To yanzu da ne kai ya zai duka yayi ko ba dole ma ka ce yayi ba.
Allah ce walaqad adalla minkum jubulan kathira, ko walaqad adalla minkum jibilan kathira, ko walaqad adalla minkum jubulan kathira. Dukkan su daga bakin manzon Allah suka yi to. Wanda ke gaban kaɗan nan kira ce ta mutanen Madina. Walaqad adalla minkum jibilan kathira. Aka ce mutanen Madina wa ke ne? Imamun Nafi'u. Da kyau. Maji Imamu Shatibi na cewa fa ammal karimu sirru fi tibi nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al madinata manzilan. Yace amma mai daraja mai sirri a wajen kanshi shine Nafi'u. Sirri ke gare shi wajen kanshi shi. Da ya zo na yana karatun Qur'ani sai ka ji kamshin turaren miski na fitowa bakin shi. Da ya ce a'udhu billahi sai ka ji duk masallacin ne ya ɗauke da kashi turaren miski. Har wata ran ɗalibai dai suna shiru, sai aka ce a tatayyab kullama jalasta li taqra an-nas al-Qur'an ya Aba Hasan, ya Baba Hasan kina shi kenan, wai kullum zaka zo karanta da Qur'ani kana fesa turare a bakin ka ne? Yace la amasa tib, ni ban fesa turare, walakin ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi al-manami yaqra'u fi fiyya. Abin da ya faru bacci ne sai na mafarki ga manna Allah yana karanta Qur'ani, ya ce buɗe bakina yana karanta a bakina. To da garan nan ne da na tashi sai na daga jin ƙanshin turaren miski. La ilaha illallah. A mafarki fa manzo Allah ce buɗe baki, ce buɗe, manzo Allah na karanta mai Qur'ani. To daga ran nan da ya buɗe baki suka ji ƙanshin turaren miski. Kaji bayan Allah malam da gargaru salafu salih, ga karatu, ga tsoron Allah, ga kusanta Allah, ga tawadu. Mu kuma ba karatu sai karambani, tsoron Allah ma to sai dai abin da Allah ya yi, amma sai shagin girman kai da nuna isa. To da kayan cin malaman Madina to ana nufin imamun Nafi'u, an fice na karatu wanda shi kuma da su Asim masu na shiga ci. To su ne walaqad adalla minkum jibilan kathira. Shi ko Ibn Kasir al-Makki da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir Ashami, to su ne walaqad adalla minkum jubulan kathira. Jubulan kathira, jimun da damma, ba'un da damma. An fashe na karatu. Sauran kuma su ne walaqad adalla minkum jubulan, jubulan, jimun da damma, ba'un da sukun. Kuma dukkan su baya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk ma'ana ɗaya ce, eh ba ta bambanta. Allah ce walaqad adalla minkum jibilan kathira, ai shedan ya batar da halittu masu yawa a cikin ku. Gaskiya ko ƙarya? Gaskiya ne. Jibilan jam'i ce ta jabila. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin a suratul Shu'ara. Jibilla guda ɗaya kenan. To walaqad adalla minkum jublan kathira, ya batar da halittu masu yawa cikin ku. Afalam takunu taqilun, ba za ku hankalta ba tunda ya batar da wa'ansu, kada ya batar da ku kuma. Walaqad dhalla menene qablakum aktharul awwalin. Na'am, fa arsalna fihim munzirin. Yawa, fanzur kayfa kana akbar menene munzirin a suratul Safat. Yace ya riga ya batar da mutane da yawa kafin ku, muka aika da manzanni a cikin su, suka karyata manzanni, ba ga yadda muke da wani suka karyata manzanni ba. Wannan ba sai Qur'ani. Wal qad arsalna fihim munzirin fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Me bambancin su da Allah? Kisra ce da fata kawai. Wa qad arsalna fihim munzirin, manzanni kenan. Fanzur kayfa kana aqibatul munzirin, waɗanda aka tura wasu manzanni suka karyata su kenan. Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ce afalam takunu taqilun, ba za ku yi hankali ba? Jama'a kamata mu yi hankali ko ba mu yi hankali ba? Ya kamata mu yi hankali, ya kamata mu shiga taitayin mu, kada mu ba shedan dama ya samu nasara kanmu. Ta yaya ne shedan bai samu nasara kanmu ba? Mu riƙe Qur'ani da kyau. Abdullahi Abbas ya ce in ka ga dama za ka iya sanin alaƙa ka da Allah ya kuke. In ji Abdullahi Abbas. Ɗalibin sun ce akarmaka Allah, to ya za a yi? Ya ce ka dubi alaƙa ka da Qur'ani. Diyar kake da Qur'ani to haka kuke da Allah.
Yanzu tsakaninka da Qur'ani akwai kyakkyawar fahimta. Bangare eh, kana karantawa, kana fahimta, kana aiki da shi, to bi iznillahi ta'ala tsakaninka da Allah akwai kyakkyawar fahimta. In ku da kana alqur'ani sai ran da gari ya cushe tukun. Eh, ba ciniki sai ka ɗauko pau pau da aikin banza dai, da zaman banza dai, da zaman banza ga to idan za ta muji Qur'ani ne aikin banza? Ha. Shi Qur'ani ko da daɗi ko ba daɗi karanta shi, ka fahimce shi, ka yi aiki da shi. To bi Allah ta'ala tun a duniya sai ka Allah sa cika da imani wannan. Wato malam ka je gabas za ga yadda Qur'ani ke da daraja, inda ake kimanta Qur'ani. Ina ne gabas? Wajen bakori? A ai da ka ba Kano baya ka kama nan su wadan ne, su ladin makole ne, su Azare ne, an mace na karatu su ka zo duk nan dai haka kai bulun kutum. To za ka yi nake daraja Qur'ani malam. Wato idan ka fito bayan sallar isha'i, ka san alaran momi bayan sallar isha'i kana akan fito ana karatu, wani a hakan tarin itace, wani a hakan tarin duwatsu, kowa na ta kwami haka nan. To a gabas sai ka ga mai mota sai ya taho, da ya zo shi haka kana karatu sai ya fakin. Alhaji ne ba, sai ya fakin, sai ya soki lashin shi, sai haka yana sauraron karatun Qur'ani malam, yana jin daɗi. Minti 10, minti 20. To yi ma ba wucewa zai ba. Sai ya sauko. Kaga yi haka wallahi ko kirya ba su yi. Allah ko kirya ba yi. In yi haka kai sai ce to gashi alfama alqur'ani. Baka san shi bai san ka wallahi. Wallahi ko na taba maka nan. Wallahi ko na taba maka. Kaga da dumbu haka ya suma alfarma qur'ani da ya tafi da ƙirga wallahi sai ga 19,500.
Wancan lokaci.
A zona billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga da ƙirga da aka yi 20,000 za a kirgo ko 19,000, wallahi 19,500. Ba dangewa balle na uba. Alfarma qur'ani kawai. To nan ka danne baka sauke qur'anin ba. Yau na musu da kai. To shi kuma qur'ani in ka daraja shi da masu shi, Allah ya daraja ka. In kai ko in kula da qur'ani da masu shi, za ka sha mamaki gobe alkiyama. Allah kare mu da kariyarsa. Hadhihi jahannam.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Na'am.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce ta hadhihi jahannam. Ba ana magana in wuta ba ne ba? Allah ya ce wannan ita ce jahannama. Allati kuntum tu'adun, wanda kuka kasance ana muku alƙawari a duniya kuna cewa ƙarya ne. An mace na karatu? Eh, yana ce wuta ce kai Allah ya malaman nan to dabara ne kawai na cinye mutane kuɗi kawai mutum ta kawo kuɗi. Ko ba ka yi jawa? To ci kuɗinka. Eh, ka ci kuɗinka kai shagali. Ka je lahira ka ci wuta. Hadhihi an-naru allati kuntum tu'adun, wannan ita ce wuta wadda ake muku alƙawari. Islauha al-yawma, ku shige ta a yau, bima kuntum takfurun, saboda bijirewa Allah da kafircewa Allah da. Allah kare mu da kariyarsa. Suratul Tur tana cewa yawma yad'una ila nari jahannama hadhihi an-naru allati kuntum afa sihrun hadha am antum la tusirun islauha aw la tasbiru saka ya tujzauna ma kuntum ta'malun. Allah ce ran da za a dinga tunkuɗa mutane wuta tunkuɗawa. A wa zai shiga wuta don salon shi? Sai tunkuɗawa. Wannan ita ce wuta wadda kuke karyatawa. Afa sihirin haka, wannan sihiri ne zo ga da wutan ne, sihiri ne ko ba ku gani ne? Ku shiga ko ku yi haƙuri ko kar Allah ya sa ku yi haƙuri, za a muku sakayya da abin da ku aikata ne. Allah kare mu da kariyarsa. Jama'a fa anzartukum naran la yaslaha. Allah ce manna Allah ya mana gargaɗi dangane da wuta, tana nan fa talazza tana ta ci, an riga an hura ta ci take, kuma mutane da aljanu za a cika ta da su. Jama'a to wallahi duk yadda za ka yi, wattaqun nar allati uiddat, Allah ce ku ji tsoron wuta wadda ba an yi ta don ku musulmai ba ne ba. A'a, na yi wuta ne don kafirai. To kai musulmi kada ka je. Kisa manzo Allah ce ittaqun nar walau me? Ha, me yasa bai ce walau bi salati khamsar rakatin ba? Yace ku ji tsoron wuta ko da ta hanyar ba da tsagen dabino ne. Me yasa bai ce ko da ta hanyar sallah raka huɗu ba ko sallah biyar? Don ya san lan tanalu birra tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ba da. Shi za ce ko da tsakin dabino zaka yi badawa, ba da da babu balle ma da daɗin. Wallahi mala a gabas ka sace duk wanda ya tuna bara tuna alfara ba. Wallahi a gabas in dai kai mai ƙur'ani ne to ba ka ba yunwa. Eh, abinci so uku zaka buge kuma da nama da man shanu. Kai wani alhajin fa gida zai unguwa guda, ka san da ba yin sabkwatin da yayi ai ruma falo ake yi ko, to sai ya gida ruma falo ruma falo unguwa guda, sai shi wanda yake sa kame cin gidajen zo zo na fi sabilillahi su ne kuraye. Su ai kuraye. A karatunmu na allo in ka ce mutum kura, wato mahaddaci ne amma yana da mata, shine kura. In ba mata ba kura wani ba. To sai shaka mai kuraye su yi ta zama kyauta fi sabilillahi. Su ga mutanen unguwa malam kowa ya daho abinci sai a kawo alfama alqur'ani domin darajar qur'ani. Ka ayya ba su gigaji a da. Eh, kwanai kwanai ku gane, ai ana hukunci da galibi ne. Ai har gobe akwai masu yi dan Allah ko babu ne? Amma guda nawa ne? A matsala kenan. Da ku in ka samu wadaci guda 100 bi izin Allah ta'ala 80 suna yi, 20 ne za ka samu tsinannu. Eh, amma sai ka samu wadata guda 100 wallahi da za ka samu guda 10 masu yi. Na? Duk samu guda 10 masu yi. Duk sun waje ku ƙyale malaman nan za su mutu da yunwa. Mu za kai za ku mutu da yunwa, mu za mu mutu da yunwa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Mun cimma lokacin mu. Za mu tsaka insha Allah ta'ala. In Allah ya kai da Allah kuma sa ci gaba.